Wani tun da yake a duniya bai taɓa sallar asuba a jam'i ba. Sai ya zauna ya ce maka, "Wallahi ni haka Allah ya halicce ni, ba na iya tashi da asuba. Wallahi ni haka Allah ya tashi, wallahi haka Allah ya halicce, wallahi wallahi ba na iya tashi." Wai sai maka miƙa ya ce wai shi haka Allah ya yi shi. Amma shi da Allah ya yi haka iya tashi akan harkar duniya, ya je har China a transit kadai, a Addis Ababa ko a Cairo ko a Doha ko wata ƙasa, sai ya transit ɗan awa 11 yana zaune akan benci bai bacci ba, saboda zai je neman duniya. Wani zai zauna idan ana ƙwallo a irin America ko wani wuri, ƙwallon kafa, ƙarfe 4 na dare na gindin TV yana jira za a yi match da su, kamar Club World Cup da aka yi ta yi cikin dare, 3 na dare, 4 na dare, idan su aje kuma dab da asuba kuma sai kwanta an gama ƙwallon. Allah wadanna kai lalace. To kaga kai sai sallar ta zo da sauƙi gare ka, shi kuma ba zai iya yi ba. Amma da yake an sauwaƙe masa fitina, zai iya kwana yana harkar duniya. Shi yasa Allah yana sauwaƙe wa 'yan aljanna da ƙur'ani, ya zama aiki da shi mai sauƙi ne, bautar Allah gare su mai sauƙi ne, ba ta da wahala. Ba kowa Allah yake sauwaƙe wannan ba. Yanzu ka zo masallaci kawai don ka koyi addini, ba kowa Allah ya sauwaƙe ba. Wani yanzu ya zo awa ɗayan nan sai ya yi hamma 100, sai ta duba agogo haka, wai ya duba lokaci bai ba. Kai kuma awa ɗaya sai ga take ta yi kamar yanzu aka fara, amma shi bai saba ba. Amma zai iya kallon ƙwallo awa 1 da minti 30, 90 minutes, har ma a je extra time minti 30, awa 2, a je penalty, duk yana zaune bai ji komai ba, kuma bai son wasan ya kare. Amma an ka zo da shi masallaci, ba zai ƙara dawowa ba. Shi yasa shi ƙur'ani kullum muke neman ilimi iya da kyau. Ko na ƙur'ani ne, mu ce, "Ya Allah, ka ba mu ilimin ƙur'ani mai amfani."